رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasinmu na 56 a jerin karatun littafin Sahihul Bukhari wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidu Hamza, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger. A yau insha Allah ta'ala mun ini 29 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da shekara 1447, daidai da 23 ga watan takwas a lisahin 'yan miladiya marar asuli suka ce tana da shekara 2025. Idan ba ku manta ba, muna da cikin Kitabus Sala. Yau za mu tashi babi na 47 a cikin Kitabus Sala, babu tayammuni fi dukhulil masjidi wa ghairihi. Ila rage abun nan kaɗan. Babin da yake bayani game da attayammun, shiga da dama, aiki da dama, fi dukhulil masjidi wa ghairihi, a lokacin shiga masallaci, wa ghairihi, da abunda ba masallaci ba, ko kuma fi dukhulil masjidi, shiga da ƙahar dama, fi dukhulil masjid, wajen shiga masallaci, wa ghairihi, da abinda ba shiga masallaci ba, kamar shiga gida misali. Wa kana Ibn Umara radiyallahu anhu yabda'u bi rijlihi al-yumna. Abdullahi dan Umar ya kasance yana farawa da ƙahar shi ta dama lokacin da ya zo zai shiga masallaci. Fa idza kharaja, a duk lokacin da ya hita, wato in ya zo hita, ba da bi rijlihi al-yusra, za ya farawa da ƙahar shi ta hagu. Ƙa'ida a wannan babin shine hadithin Aisha wanda Imam Bukhari zai kamo da shi a nan. Shine Annabi alaihi salatu wassalam yana birge shi ya rinka aiki da dama a cikin duk abin da yake lamurran shi wanda suke na alkhairi. Wato ƙa'ida a gurin malamai, kamar yadda Imam Nawawi yake cewa duk abin da yake alkhairi ne ko tsafta, to da dama ake yi, kamar cin abinci da hannun dama, miƙa wani abu da hannun dama ake, karɓa za a yi da hannun dama, in za a shiga masallaci da dama ake shiga, da abin da ya kama da wannan daga cikin ababe na alkhairi. A gurin hita kuma, in masallaci ne, sai ka hita da kawar hagu. An fahimta? Shi da abin da ya ka nan daga Abdullahi Ibn Umar. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن الأعمش، لا، عن الأشعث ابن سليم عن أبيه عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي تشيوا، كان النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يحب التيمن، yana son aiki da dama, farawa da dama, mastata'a, matuƙar ya samu iko akan yin haka, gwargwadon ikon shi, fi sha'anihi kulli, a cikin dukkan lamarin shi wanda ya shahi babin tsafta ko ya shahi babin albarka, kamar yadda muka yi wajen ci da sha, wajen bayarwa da karɓa, shiga masallaci, da abin da ya kama da wannan, duk da dama yake fara. Sai ya ce fi tuhurihi, a cikin tsalkin shi, wa tarajjulihi, da kuma wajen shace kan shi, wa tana'ulihi, da gurin sa takalmi. In ya zo ya sa takalmi, dama yake fara sawa sannan ya sa hagu, dama yake fara sawa sannan ya sa hagu. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi daga Sulaiman ibn Harb, Sulaiman ibn Harb al-Washihi. قال حدثنا شعبة، شعبة ابن الحجاج Al-Wasiti, Shu'batul Khair, Abu Bistam, an al-Ash'ath ibn Sulaim, daga al-Ash'ath ibn Sulaim, an abihi, daga baban shi Sulaim ibn al-Aswad kenan, Abu Sha'tha, an Masruq, daga Masruq ibn al-Ajda, Abu Aisha, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, cewa Aisha tana cewa: Bab hal tumbashu quburul mushriki aljahiliya wa yuttakhadhu makanaha masajida. Babin da ya zo yake magana game da shin ko ya halatta a bece kaburburra na mushrikan jahiliya, ba musulmai ake magana ba, mushrikai na jahiliya, wa yuttakhadhu makanaha masajida, a mai da gurin ya koma masallaci, ya halatta ko bai halatta ba? Amsar shine ya halatta. Amma makabartar musulmai ba a bece kaburburanta, wannan shine ka'ida, saboda musulmi yana da alfarma hayyan wa mayyitan, yana da rai ko bayan ya rasu. Abinda ake yi na yin mutane suka buƙaci guri a zo a darkake makabarta a ce za a yi wani abu da ita, wannan kuskure, keta alfarmar musulmi ne. Da zaran an binne mutum a guri, asali gurin nan ya zama alfarma, wajibi ne a kiyaye alfarmar shi a ciki. Bai halatta a ce a bece shi saboda waɗansu buƙatu na 'yan adam ko buƙatu na duniyanci. Da ƙaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda magana annabi yake cewa alaihi salatu wassalam: la'ana Allahu al-yahuda, Allah ya la'anci Yahudawa, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riki kaburburan annabawansu suka maida su masallatayya. Wato su Yahuda abin da suke yi, sukan bar kaburburan a wurin, ba cire su suke yi ba, kuma sai su zo su gina masallaci a kai. Idan aka ce masallaci, wato wurin ibadarsu. To a samu musulmai na koyi da wannan, koyi ne da Yahudawa, wanda yau ka kalli 'yan ɗariƙu da 'yan Shi'a, shaidan ya ɓatar da su a wannan babin. Za ka isko a masallatai yanzu akwai kabari. Ai daman a musulunci ba a san gina kabari ba, ballantana a gina masallaci a kan shi, ko kuma a maida gurin kabari gurin ibada. Musulunci ba san wannan ba. Farkon waɗanda aka sani a tarihi suka shigo da shi cikin musulmai su ne 'yan Shi'a. 'Yan Shi'a kuma suka ɗosa nama 'yan ɗariku, su kuma suka ɗauka. Haka abun ke ta ci gaba. Kuma maimakon ga hadisai sun tabbata sun haramta, maimakon su ji kunyar Annabi alaihi salatu wassalam, su ji kunyar Allah, su ji kunyar muminai da mala'iku, su tuba su daina. Annabin da suke da'awa alaihi salatu wassalam cewa su ne masoyan shi, kuma magana shi suke takawa. Rubuce-rubuce ma suke, duk hadisin da ya inganta mai cewa ba a gina kabari, sai a mai ɗaya daga cikin abu biyu: ko a lankwasa ma'anar shi, ko kuma a ce bai inganta ba. Wannan shi da abin da 'yan ɗariku suke yi. Shi yasa shi ɗan ya musu talala, suka yi ta hwadawa. Aka wayi gari suka koma bautar kaburburra, suka koma musu sujada, suka koma ɗawafi, suka koma roƙonsu, suka koma kiransu koma bayan Allah. Duk ga yanan kowa yana gani yanzu, wannan bai buƙatar wani dalili. Ga yanan yana yawo ko a social media. Wallahu ta'ala almusta'an. Wa ma yukrahu min as-salati fil qubur. Haka wannan babin zai bayani game da abun da aka haramta. Wato mun ga cewa a yaren salaf in suka ce alkaraha suna nuhin at-tahrim, da kuma bayanin abun da aka yi na haramci min as-salati fil qubur, na yin sallah a makabarta, wato wuraren da kabari yake. Wa ra'a Umaru Anas ibn Malik, Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya ga Anas ibn Malik yusalli inda qabrin, yana sallah gurin wani kabari. Fa qala jamishi: al-qabra al-qabra, i anniya, i hattara, kabari kabari. Saboda Anas bai lura da shi ba, ba wai Anas ya zo da gangan ya kabarin ya kabbara yana sallah ba, don wani shi magin zai iya laƙewa ana. An fahimta? Kaga Umar ne ya nabbahi cewa alqabra alqabra, kai hattara, kabari kabari. Amma walam ya amuru bil i'ada, bai ce mai ya sake sallah ba. Abin da yasa bai ce ya sake sallah ba, saboda asali Umar bin al-Khattab, Anas bin Malik da yayi abin ba da gangan yayi ba. Duk da yake asali malamai na da tattaunawa, idan mutum yayi sallah a makabarta, me hukuncin sallar shi? Sahihiyar magana shi ne sallar bata inganta ba, saboda ka'ida annahyu yaqtadi al-fasad, hani na hukunta ruguza da rosa da lalata abin da aka hana ka kai din. Aka ce kar kai sallah a makabarta, sai kai, to sallar ba ta yi ba. An fahimci wannan? Sannan kuma hadisai da yawa daga Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Bukhari, a cikin Muslim da sauran kutubus sunna, Annabi yayi hani a yi sallah a makabarta ko tsakanin kaburburra ko kai sallah kana kallon saitin kabari, sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن هشام قال أخبرني أبي عن عائشة أن أم حبيبة وأم سلمة ذكرتا كنيسة رأيناها بالحبشة. هشام yake cewa baban shi ya bashi labari, Urwa ibn Zubair kenan, ya ce daga Aisha radiyallahu anha cewa Aisha tana cewa da Ummu Habiba da Ummu Salama dukkan su mata ne daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam. Su biyu ɗin nan ne zakarata suka ambaci kanisatar ra'ainaha bil Habasha, wani coci da suka gani a garin Habasha, saboda sun zo a garin Habasha sun ga tunda asali lokacin garin Habasha Kiristoci suka hirin jayi a ciki, suna jashi a lokacin duk Kiristoci ne. To sai ya zamanto akwai cocuka wanda wurare ne na ibada. Sai suka gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam abin da suka gani a wata coci da ake kira Mariya. Fiha tasawiru, a ciki akwai surori da aka suranta ko dai zane da aka zana, kamar yadda har a yau in ka shiga a cocuka za ga irin waɗannan zane, za ga hoto a ce wannan hoto Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam, ko a gwada maka a yi a zana wani hoto a ce ko hoto na kyamara ko hoto na zane a ce maka Maryam ce alaihi salam, ko kuma a yi mutum mutuninsu. To sai suke gaya ma Annabi alaihi salatu wassalam irin wannan abin da suka gani a Habasha. Fa zakarata zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka gaya ma Annabi, suka ambata mai abin da suka gani game da wannan. Fa qala, ya ce inna ulaik, lalle waɗancan mutanen, yana nuhin wa kenan? Su annasara, tunda akan su siyakin yake magana. Idza kana fihim ar-rajulu salihu, idan mutunan kirki ya mutu a cikinsu, idza kana fihim ar-rajulu salih, idan akwai wani mutumin kirki a cikinsu, fa mata, sai ya rasu, banau ala qabrihi masjidan, za su gina masallaci akan kabarin shi. Ai ko Ashabul Kahfi haka Allah ya ba mu labari game da su, bayan an gano inda suke, bayan tsawon wannan shekarun da suka kwashe. Qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida, wanda suka samu rinjaye masu ƙarfi akan lamarin suka ce masallaci za mu gina akai. To kaga yanzu wannan ayar zaka iya samun sufi sai ya ɗauko ta kawo ma hujja da ita, dan dariƙa, sai ce gashi a Ƙur'ani an ji Ashabul Kahfi an gina masallaci akan kabarinsu. Sai mu ce mu kaddara an gina masallacin, tunda Allah cewa sun ce za su gina, an fahimta? Amma kai a wannan shari'ar ta lokacin waɗannan mutanen, in ma ya halatta a shari'arsu, kai a taka shari'a ya halatta? Kai ɗan zamanin su Ashabul Kahfi ne, ko kai ɗan al'ummar Annabi Muhammad ne alaihi salatu wassalam? Shari'ar waɗanda ta gabace mu in ta ci karo da shari'ar mu, ba aiki da ita. To kuma ga nasi ƙarar Annabi alaihi salatu wassalam ya hana a gina kabari akai. Da aka ya ce Kiristoci su ne waɗanda idan mutum Salatu wassalam ya zo garin Madina. Fa nazala a'la al-Madina, sai ya sauka a can kololuwar Madina. Fi hayyin, a cikin wata unguwa, yuqalu lahum, wanda su mutanen wannan unguwar ko mutanen wannan yankin ana ce musu Banu Amr bin Auf. Banu Amr bin Auf haka ake kiransu. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wasallama 14 laylatan, sai annabi ya zauna a cikin su alaihi salatu wassalam sati 2, kwana 10, dare 14. Thumma arsala ila Bani Najjar, sannan sai aika ma Banu Najjari, faja'u, sai suka zo. Yace aje a kira su, sai suka zo. Da suka zo, mutaqallidus suyufa, suna rataye da takubbansu. Anas ya ce ka anni anzuru ila annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar dai yanzu da nike ba ku labarin, wato lokacin da Anas yake gaya ma ɗaliban shi hadisi, ya ce kamar yanzu da nike ba ku labari, kamar dai ina dinga ganin annabi alaihi salatu wassalam ala rahilatihi, yana saman abun hawan shi, wa Abubakar ridfu, Abubakar na goye a bayan shi, wa mala'u Banin Najjari haulahu, mutanen Banu Najjar nan da ya ce a kira suna kewaye da shi. Bai gushe ba yana tahiya hatta alqa bi fina'i Abi Ayyuba, har sai da ya zo ya sauka da wannan abun hawan nashi, wato abun hawan ya durƙusar da shi a hilin bakin gidan Abu Ayyub al-Ansari. Wa kana yuhibbu an yusalliya haythu adrakathu as-salah. A ka'idar annabi alaihi salatu wassalam yana son yayi sallah a inda sallah ta isko shi. Haka wa yusalli fi marabidil ghanam, yakan yi sallah wani lokaci hatta a cikin garken ƙananan dabbobi, wanda wannan bayanin shi ya gabata a baya. Wa innahu amara bi bina'il masjid, sai umarnin cewa a gina masallaci. Fa arsala ila mala'in min bani Najjar, ya aika sako akan a gurin waɗansu mutane daga cikin Banu Najjar, wanda asali gurin da za a yi masallacin wurin su ne, mallakar su ce. Fa qala, sai ya ce musu, ya Bani Najjar, ya ce ya ku ƴaƴan Najjar, thaminuni bi ha'itikum hada, ya ce wannan lambun naku, wannan jardin ɗin taku, ku gaya min nawa farashin da yake in saya, ku saida min. Qalu, su kuma suka ce, la wallahi, suka ce a'a, mun rantse da Allah, la naqlubu thamanahu illa ila Allah, tunda masallaci za a yi ba mu neman sakamako ko kuɗi a gurin wani sai dai a gurin Allah kawai. Da haka gurin ba na saida ba ne, za mu bayarwa ne kawai fi sabilillahi, saboda Allah madaukakin sarki. Fa qala Anas, ya ce fa kana fihi ma aqulu lakum, da haka a cikin wannan lambun, a cikin shi akwai abin da nake gaya muku na me? Quburul mushrikina, asali guri ne wanda an binne mushrikai a ciki. Wa fihi kharibun, akwai rosassun dakuna a ciki. Wa fihi nakhlun, akwai uwayen dabino a ciki. Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallama bi quburil mushrikina, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ba da umurni game da kaburburan mushrikai, fanubishat, sai aka bece su. Thumma bil kharibi, sannan rusassun ababen da akwai na ɗakuna ko abin da ya kamata aka ko tangin ne, fasuwiyat, yasa aka daidaita su, aka yi rambalashi, aka saita komai. Wa bin nakhli, uwayen dabinon da akwai, fa quti'a, aka yanke su. Fa saffu nakhla qiblatal masjid, sai suka jejjera uwayen dabinon da aka sassake, aka sassare, aka jera su a alqiblan masallaci. Waja'al, wato da aka so gini din kenan, sai ya zama su aka sa gaba alqibla. Waja'alu idadatayhi alhijara, bangaruruwa biyu din na masallaci sai aka sa duwatsu, wato aka wajen gini din kenan. Waja'alu yanquluna as-sakhra, sahabbai sai zamanto suna ta ɗauko duwatsu ana gini tare da su. Wa hum yartajizuna, suna rairaya waƙe. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ma'ahum, annabi alaihi salatu wassalam yana tare da su. Ya kulu, yana cewa, Allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, ba wani alkhairi na gaske na hakika sai alkhairi na lahira. Da haka Allah muna roƙonka gafarta ma al ansar, mutanen Madina, wal muhajira, da waɗanda suka yi hijira, muhajirai. Ga wannan sai nuna annabi alaihi salatu wasallam masallacin shi an gina shi da uwayen dabino da duwatsu, itacen dabino da duwatsu. Sannan wannan ya nuna cewa in ana aiki, rere waƙe, a rere waƙe lokacin aiki ba matsala ba, ko kuma cikin ayyukan da ake so a samu Nishaɗi asali ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, amma kada ya zamanto akwai batsa a ciki. An fahimta? Kaga yanzu misali za ga so da yawa jami'an tsaro suna da irin waɗannan ababe da suke lokacin suna ana ɗan motsa jiki ko ana training, ana waƙe-waƙe. To amma sai ka ana a sha ruwa, ana zancen wata kwalba, ana zancen zina, ana zancen fasikanci. To wannan ɗin shi ne ya haramta kuma ya wajaba akan ku cire shi. Ba wai waƙen ba ne ne. Dan shi waƙe idan za ka yi shi, muna magana kan waƙe ba waƙa ba. Waƙe in za ka yi shi, in ka ga alkhairi a ciki ba matsala ba. Ka rere wata magana mai kyau wadda za ka zaburar da mutane ko kai musu jan hankali ko ka ilmantar da su da ita, ba matsala ba ne. Amma kiɗi, su yake cewa su ganga, su algaita, su gita, su duma, su da sauransu, su ne suke haramun. Kiɗin shi ne haram, amma mujarradin waƙen ba laifi ba ne. Mujarradin waƙen ba laifi ba ne. To da haka ya zo ana aiki a yi waƙe ba matsala ba ne, ba haram ba, sai dai abin da ya wajaba kada a yi maganganu ciki na batsa. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ma'ahum, annabi yana tare da su a lokacin da suke yi. Wa huwa yana yaqulu, yana ma cewa: Allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajir. Kuma wannan yana nuna maka cewa annabi alaihi salatu wassalam da ya zo garin Madina, abu na farko da ya yi, kafa markazi, kafa santar, wanda shine masallaci, cibiyar musulunci. Dan asali masallaci shine babbar cibiyar musulmai. Naka duk inda musulmai suka sauka ya zamanto guri ne da suke rayuwa, to ya kamata a gina masallaci. Kuma daidai ƙarfin, in na laka ne, in na siminti ne, kai in ma duwatsu ne, kuma mene ne dai, a yi masallaci. Saboda masallaci yana da babban matsayi a rayuwar musulmi. Ana sallah a ciki, tsayar da sallah rukuni ne daga cikin rukunin addini. Sannan za a yi jam'i. Sannan a ciki lokacin da ake haɗuwan nan, kaga za a samu zumunta da alaƙa da sanya ɗan uwantaka na addini tsakanin musulmi. Akwai mutane da yawa wanda ba inda ka san sai masallaci. Masallaci ya haɗa kuma cikin aikin alkhairi. Da haka sai a waye gari alaƙar ku ta yi ƙwari sama da alaƙar ɗan uwanka na shi. Haka ne ko ba haka ba? Sannan a cikin masallaci, in dai mutane suna baiwa masallaci ƙimar shi da ya kamata, a cikin masallaci za ka samu taimakekeniya tsakanin musulmai. Misali, wani baya da lafiya, yana buƙatar a taimaka mai, sai a taimaka mishi. An lura wani talauci ya mai katutu, an mai gobara, ko dabbobin shi duk sun mutu, ko wata jaraba ta faɗo mai, shikenan sai mutane su dibi juna, sai a tallafa mishi. Baya da lafiya, a je a duba shi. Wani ya samu jana'iza ko mutuwa, sai a je duka a masallaci ana haɗuwar na ba. Da haka masallaci babban abun nan. Sannan kuma ga ilimi da karantarwa. A masallaci ana musulmai tarbiyya, ana ba su ilimi, ana karantar da su, ana zaburar da su, ana fahimtar da su abin da ya kamata, a tsoratar da su daga abin da bai kamata ba, tsawatarwa game da shirka, a karantar da su tauhidi, tsawatarwa game da biɗa, a dora su akan sunna, tsawatarwa game da sabon Allah, a dora su kan yi ma Allah biyayya. Wannan duka yana daga cikin ababe na masallaci. Da haka ya dace ga musulmai su kula da masallatayya. Shi yasa annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya gina masallaci, to Allah ya yi alƙawalin gina mai gida a aljanna. Shine ka'idar Allah. Saboda ba inda Allah yake so a duniya kamar masallaci. Ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Wuraren da Allah ya so sama da ko ina shine masallaci. Sannan ku dubi abin da waɗannan al'ansar suka yi.
Domin a yi ne, domin a yi masallaci. Da haka wata ran buƙata na iya kamawa, kana da wani gurin da addini na buƙatar shi, ba haramun ba ne ka saida. An fahimta? Ba haramun ba ne ka saida. Amma in ka bayar kyauta, kai ma ka shiga cikin ladar. In kuma ma saidawar kai ta yi wurin ka ya yi cancanta, saboda cancantar sai ka haƙura da buƙatar ka sayar, wanda ma za ka samu lada a kai. Amma wani lokaci za ka ga waɗansu mutanen sai a hankali. Misali, ana so a gina masallaci, gurin shi bai yi kimar miliyan 2 ba, yana ji an ce za a gina masallaci sai ce miliyan 5. Haka ne kuma haka ba?
Saboda yana ganin wanda zai gina masallacin kamar bai da wayo, kuɗin shi na banza ne. Duk kana samun wannan a cikin al'ummar, wallahu musta'an. Amma kaga su al-ansar ba haka suke ba annabi ba alaihi salatu wassalam. Al-imam al-bukhari ya rawaito wannan hadisi daga Musaddad ibn Musarhad qala haddathana Abdul Warith ibn Sa'id al-Anbari an Abi Tayyah, daga Abu Tayyah Yazid ibn Humayd ad-Dubai, an Anas, daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Babu salati fi marabidil ghanami, babin da ke nuna hukuncin yin sallah a garge ko a cikin turakai na alghanam, ƙananan dabbobi, tumaki, awaki. Ba lahi a yi sallah a cikin ma'ana, saboda kamar yadda muka yi a baya, ka'idar musulunci shine duk abin da ake cin shi daga cikin dabbobi, to hitsarin shi da bayan garin shi ba najasa ba ne. Da za a ce mutum ya yi sallah a cikin garge, to ba laifi ba ne, sallar shi tana nan. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي التياح عن أنس رضي الله عنه أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم، يتي النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنشي، يصلي في مرابض الغنم، yana sallah a cikin gargen ƙananan dabbobi. Thumma sami'tuhu ba'du yaqul, ya ce sannan daga baya na ji shi yana cewa, wake magana nan? Wato Abu Tayyah ya ce sannan na ji shi, shi Anas, ya ƙulu, yana cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi alaihi salatu wasallam ya kasance yusalli fi marabidil ghanami, yana sallah a cikin gargen dabbobi ƙanana, qabla an yubna al-masjid, kamin ya gina masallaci. Na'am, wannan bayanin lokacin ne, tunda an gina masallaci, duk da yin sallah a can ya inganta, amma masallaci ya yi falala ai, shi yasa ya dawo da sallar shi a masallaci. قال حدثنا مسدد قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة بن الحجاج عن أبي التياح يزيد بن حميد الضبعي عن أنس، daga أنس بن مالك رضي الله عنه. باب الصلاة في مواضع الإبل، babin da ke magana game da sallah a cikin mawadi'il ibil, guraren raƙumma, kamar turken raƙumi ko wuraren da yake gurhwanawa ya rinka kwanciya yana rayuwa a ciki. To me hukuncin yin sallah a nan? Yin sallah a can yana daga cikin abubuwan da aka hana, yana daga cikin abubuwan da aka hana su a shari'a. Me ya hikimar da ta sa aka hana wannan? Shi ne malamai ke tattaunawa. Wurin su ce a hikimar ita ce saboda raƙumma na tare da shaidanu. Wurin su kuma su ce a'a, saboda asuli na ainihin su raƙumman an halicce su ne daga shaidanu. Haka waɗansu ke faɗa, da abin da ya kama da wannan daga cikin maganganun da dai malamai suke bayani. Waɗansu suka ce daga shaidanu aka halicce su, waɗansu suka ce a gurin shaidanun ke tare da su. قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبيد الله. Cewa an halicci, me ake cewa, raƙumma daga shaidanu, asali akwai hadisi da ya zo da shi cikin Ibnu Majah, kawai dai ban tuna ingancin shirya yanzu, amma akwai hadisi da ya zo da wannan. قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا سليمان بن حيان قال حدثنا عبيد الله النافع أنه قال رأيت ابن عمر، ya ce na ga عبد الله بن عمر يصلي إلى بعيره، yana sallah ya saka raƙumin shi gaba ya zamanto mai kariya. Wa qala Abdullah Ibn Umar, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaf'alu, na ga annabi alaihi salatu wassalam yana yin wannan. Akwai bambanci tsakanin mutum ya gitta raƙumin shi yayi sallah yana fuskantar shi da yayi sallah a cikin turken shi. Akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci, saboda inda ya gurwana ba lalle ba ne zaman to turke. Ta yi kana taye da shi, da kai za ka yi sallah sai ka gurwanar da shi ya gurwana, sai ka sha baya kai sallah kana kallon shi, kaga ba a turken shi kai sallah ba. Da haka wannan hadisin shi kadai Bukhari ya kawo a wannan babu, shi yasa malamai suke tattauna me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi, me yasa Bukhari ya kawo wannan hadisi. Wadanda suka ce ya kawo shi ne don ya nuna cewa saka shi sutura ba ɗai yake da sallah ba a gargen raƙumma. Haka wasu malamai suka fahimta, suka ce shi da abin da yasa Bukhari ya kawo shi. Wadanda suka ce a yana so ya nuna cewa Wanda suke cewa shedannu na tare da su. To da shedanu na tare da su, ai da ba a sa shi zamanto alqibla. Kowa dai daga cikin malamai akwai yadda suka fahimci maksudin Bukhari. Hadisin dai Annabi alaihi salatu wassalam tabbas ya sa raƙumi ya zamanto mai sutura. To wannan kuma zai warware ma wata magana da kake karanta a fiqh, a babin littafin Malikiyya, da suke cewa in za ka sa sutura ya zamanto sabitun la ya taharrak, ya zamanto abu ne tabbatacce baya motsi ko? Wannan mun karanta shi a Akhdari ai ko? To wannan hadisin ya tada maganar. In ko hadisi ya zo ba zancen maganar wani malami ko? Qala ce haddathana Sadaqatu ibn al-Fadl. Sadaqa ibn al-Fadl ɗaya daga cikin kibaru a'immati ahli sunnati wal jama'a, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman sunna. Malamai sukan ce irin matsayin Imamu Ahmad a garin Baghdad shine irin matsayin Sadaqatu ibn al-Fadli a garin Maru. Wato in ka zo a Baghdad, nauyin Imam Ahmad a garin Baghdad shine irin nauyin Sadaqatu ibn al-Fadli a garin Maru. Imam Ahmad ko Imam Ahlus Sunnati ne. Da haka shi ma Sadaqatu ibn al-Fadli Imam Ahlus Sunna ne a cikin garin shi, garin Maru. In kuma kana so ka san kimar Imam Ahmad, ka je ka karanta tarihin abin da ya samu laƙabin wannan Imamu Ahlus Sunna din. Daga ce aka sha, an yi an wahala, an yi kurkuku, an dake shi, a yayin da malamai mafi yawa suka hirgita suka tsorata, amma shi ya dage. Ya ishe ka kawai irin abin da ya faru gare shi a fitnatu khalqil Qur'an, fitinar da waɗansu daga cikin shugabanni suka zo da ita ta bid'a, cewa Alqur'ani halitta ce. Imam Ahmad ya ce sam. Waɗansu malaman dalilin wannan aka kashe su, waɗansu aka ruhe su a kurkuku, waɗansu aka rinka datse musu albashi, waɗansu kuma suka yi cewa wallahi ba su iya irin wannan jimirin, suka yi tuƙiya. Kamar ɗaya daga cikin malamai wanda ba sai na gai sunan shi ba, ya shiga aka zazzafa shi, ya ce ya yadda. Ya yi tuwo waje, ɗalibai suka ce malam ya ne? Ya ce mun yi ridda a ciki, mun shigo musulunci a waje. Ba shi kenan ba, zauna lahiya. Sai shi ba zai iya. Bishiru ibn al-Harith, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da aka san su da zuhudu da gudun duniya da riko da addini da ibada, har ma waɗansu suna tattaunawa da shi da Imamu Ahmad waye ɗan rawani a babin taka tsantsan da tsantseni da gudun haram da gudun duniya da yawan ibada. Shi da aka ce mishi malam Bishiru, baka ga halin da Imamu Ahmad yake ce, kai ba za ka je ka? Ya ce haba, kuna so in tsaya matsayin annabawa? Irin wannan fitinar mutumin da ke iya tinkarar ta, asali annabawa ne aka sani da wannan. To Imamu Ahmad da su yake koyi, ni kuma ban kai darajar shi ba. Da kuna so ku kai ni matakin da ni ban isa ba, shi Imam Ahmad ya je na koyi da su a wannan babu, ni kuma abin ya yi ƙarfi na. Saboda asuli lalura tana halatta ma mutum wani lokaci in haka nemi ya furta kafirci ma ya furta kafirci. Ai akwai kissar wannan, ku bani sunan shi, Ammar ibn Yasir, wanda aka sa ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam, har ya zo yana kuka yana nuna damuwa cewa an sa shi ya zagi Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ya saukar da aya ce illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah ya nuna bai da laifi. To kaga shi Imam Ahmad abin da yake kallo, in duk malamai suka ɗauki rangwame, to gama garin mutane fa. Shi yasa ɗaya daga cikin ɗaliban shi lokacin da ka dubi saboda ja'iranci na masu hukuncin wannan lokacin, sai da aka tara duniya a lokacin da za a daki al'imamu Ahmad din, sai da aka tara duniya ta kwana, mutane sun cika sun yi cincirindo, an wahalar da shi, ya galabaita, ya yi kurkuku, an dake shi. Sai ɗaya daga cikin ɗaliban shi ya zo ce mishi akramakallah, Allah ya baka sassaucin da in kai riko da shi baka da laihi gurin Allah. Ya ce mishi amma baka san me kake gayi ba. Ya ce ka huta ka kewaya ka dubi yawan mutanen da ke gurin nan. Ya je ya zagaya ya kewaya ya ga kowanne waɗansu ɗalibai ne, waɗansu malamai ne da alƙalami, ana jiran Imam Ahmad wata magana zai a rubuce, ta zama ilimin da za a yaɗa a duniya kenan.
Ya zo ce jama'a, waɗannan alƙalumma da suka ce malam muke shira mu ji fatawar shi akan matsalar. Da ya dawo ya ce to kana tsammanin waɗannan yanzu in na gai wannan abin da ake so in gai, in suka watse a nan wani sai lahira in kun haɗu da shi da wannan fatawar zai rinka aiki. Da haka shi ya gwammaci in kashe shi za a yi a kashe shi, in mutuwar zai yi ya mutu. To cikin wai an mai rangwame ne baya an yi an yi an yi an gagara an kasa, tunda gwamnati na tsoron ya mutu a hannunta. Al-Mu'tasim da yadda ke Imamu Ahmad ya galabaita ya suma, sai wani ya raɗa mai ya ce mishi wallahi in kuka kuskura wannan mutumin ya mutu a hannunku, gwamnatin ku za ta juye. Sai ya ce to ba laifi. Sai aka bar shi da ya dan harhaɗo ya shi dama, sai ya kirawo dan uwan mahaifin shi ya ce kaga, ya ce zo, ya ce jama'a, ya ce gashi na ba wan baban shi ko kanan baban shi ne, ya ce lahiya kalau na bashi shi, gashi nan da ran shi kun shaida, saboda yana tsoron ya mutu a hannun shi. Tunda a lokacin sunna tana da ƙwari, malaman sunna na da kima, suna da daraja. Shi yasa ita karan kanta bid'a farkon wanda ya fara tallata shi ne al-Ma'mun. Al-Ma'mun yayi shekaru yana son ya bayyanar da bid'ar amma ya kasa saboda tsoron Yazid ibn Harun, ɗaya daga cikin malaman sunna. In aka yi watanni shekara sai ce a tambayo mai yana da rai ko ya mutu, sai a ce yana nan, sai ya ce to a bar maganar sai ya mutu. Wani sai ya ce mishi kai kana shugaban musulman duk duniya amma kana tsoron bayyanar da maganar da wai dan malam wane yana da rai. Ya ce baka sa abin da kake ba. Ya ce in muka hidda wannan fatawar in ya saba muna jama'a za su rabu biyu, kuma akan wannan za a iya fitinar da Allah kaɗai san ƙarshen ta. Sai ya ce ma wanda ke tambaye shi, ce in kana so ka je ka jarraba ka tambaye shi. Shi kuma ɗan ganin kwakwab ne, ya hau abun hawa isko Yazid bin Harun, ya ce mishi, ya ce Allah gafarta mala, ya ce wani labari na zo ma da shi. Ya ce me labari? Ya ce shugaban musulmai yana so ya sa ka'idar kowa yadda aƙidar shi cewa Ƙur'ani halitta ce. Ya ce ƙarya kake, bai iya zuwa da wannan magana saboda bai ɗora mutane kan bid'a. Ya ce kuma in ka isa bari in tara maka jama'a ka gayi maganar ka ce shi ya aiko ka. Da wannan lokacin malamai sun riƙe malantar babu kwaɗayi, sun riƙe izzarsu, da haka sai Allah ya ba su kwarjinin da akwai bidiyoyin da waɗansu sun suna da rai ma ba a iya bayyanar da su. Amma kai ka san malami mai kwaɗayi, hannunka kamar ganyen rogo, kullum a baku, kana bakin gida Alhaji wane, kana gidan Alhaji wane, kana gidan Alhaji wane, saboda a baka buhun shinkafa, a baka buhun hatsi, zaka samu in ma an baka din kenan. Amma ba gaskiyar da zaka iya gaya mai, ba gaskiyar da zaka iya gaya mai. Da mutum ka zama kana da kwaɗai, to za a rinka juya ka ne sama da ɗan masa. Wani abun ana gaban ka ma za a saba ma Allah. In ka ce babu ki, a ce to duk ai duk tare muke ma malam, ba da ku abin da ya hito ni kuɗin ba kai ake ba rabi ba. Kana da wata magana gobe ba ka da aka kar ka zama mai kuɗi, ka tsaya inda Allah ya aje ka kawai malam zaka huta. Qala akhbarana Sulaiman ibn Hayyan, ya ce Sulaiman ibn Hayyan ya ba su labari, wanda ake cewa Sulaiman ibn Hayyan al-Ahmar. Qala ya ce haddathana Ubaidullah, ya ce Ubaidullah ibnu wa kenan, Ubaidullah Ibn Umar, Ubaidullah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar Ibn al-Khattab, wannan daga cikin zuri'ar Umar Ibn al-Khattab ta hanyar dan shi Asim, ta hanyar dan shi Asim. Ubaidullah din ya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, su biyu ne, shi ana ce mai Ubaidullah, dan uwan shi ana ce mai Abdullahi. Shi Abdullahi din da'ifi ne, amma shi Ubaidullah din fiqa ne. Sai yasa dan uwan shi Abdullahi Ibn Umar din ya kasance yana girmama Ubaidullah, bai ma bai karantarwa lokacin yana da, sai bayan yaro sai ya fara karantar da hadisi saboda girmama dan uwan nashi. Shi yasa aka tambayi al-Imam Ahmad, aka ce da al-Imam Malik da Ubaidullah Ibn Umar da kuma Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani, wane ne riwaya shi ta hi kwari wajen riwaya daga wato wannan Nafi' Maula bin Umar? Imam Ahmad ya ce riwaya Ubaidullah ta yi su kari. Kaji Imam Malik ake gwama da shi, amma yana cewa a wajen riwaya daga Nafi' Maula bin Umar riwaya shi ta yi kwari sama da ta Imam Malik, saboda ya rawaci hadisai da yawa daga gare shi. Bab man salla wa qaddamuhu tanurun aw narun aw shay'un
Mimma yu'badu fa arada bihi Allah ta'ala. Babin da yake magana game da hukuncin wanda ya salla wa qaddamahu tanurun, a gaban shi akwai tannur. Tannur shi ne irin gurin da ake gashe-gashe da irin su soye-soye, kamar da za a gasa biredi ko su masa da sauransu. Shine ma yutawaqqadu fihi an-nar lil khubzi wa ghairihi, gidan biredi wurin da ake hasa wuta da a gasa biredi. To ya halatta mutum yayi sallah an hasa wuta a gidan biredi, sai ka kalli gidan biredin kana sallah. Kaga mu yanzu a nan a ƙasashen mu ba mamaki, yanzu duk kuna ta mamaki me ake nufi da wannan ko? Saboda a wajajen mu babu masu bautar wuta. To amma irin wuraren da an san masu bautar wuta, ya ga zaka isko ga gidan biredi wuta na ci, kai kabbara kana kallon shi, za a ɗauke ka? Sai a ce wani ba majusi ne, wuta yake bauta. Aw narun, ko wuta haka kawai da aka hasa, ko ba da ta gidan biredi ba ce. Aw shay'un mimma yu'badu, ko wani abun da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Misali gunki ne aje, sai aga mutum ya zo ya yi kabbara ya tsaya saitin gunki yana sallah, ya yi rukuyi ya sujada. Amma lokacin da ya zo yana sallar, fa'ara da bihi Allah ta'ala, shi Allah yake nufi. Ya halatta wannan sallah din ko bai halatta ba? Yace wa qala az-Zuhri akhbarani Anas. Az-Zuhri ya ce Anas ya bashi labari annahu qala, cewa yana cewa qala Nabi sallallahu alaihi wasallama uridat alayya an-nar wa ana usalli. Annabi ya ce yana cikin sallah alaihi salatu wassalam, sai aka gitta mai jahannama ya ganta a gaban shi. Yayi sallah yana mai kenan? Yana fuskantar wuta. To ya halatta kenan kai sallah ka fuskanci wuta ko bai halatta ba? Akwai bayani, dole sai an yi tafsiri. Waɗansu malamai suna cewa idan wutar da ke gaban ka baka iya kawar da ita, abu ne wanda ya fi ƙarfin ka, baka iya kawar da shi, to shi kenan sai a sallar ka baka da zunubi kuma sallar ka ta inganta. Tunda ka yanzu lokacin da aka gidda ma Annabi alaihi salatu wassalam wuta, asali ba abu ne ba a hannun shi, an gane? Ko kuma wasu malamai su ce in akwai buƙata, kamar in buƙata ce ta jaka ko lalura ka huskanci wutar, to babu lahi a wannan halin kuma sallar ta inganta. Suka ce amma in babu buƙata, mutum ya kamanta kanshi da mushrikai, asali haramun, saboda dan kada munana maka zato. Wani sahabi ba ya zo ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam yana da wani raƙumin da yake so ya soke a gurin da ake kira Buwana. Sai Annabi ya tambaya alaihi salatu wassalam, me yasa ya ce sai ya je Buwana? Ya ce akwai wani gumki ne da aka yi zaman bauta ma'ana? Aka ce a'a. Akwai wani bikin jahiliya da aka yi zaman yi a ce? Aka ce a'a. An fahimci wannan kenan? Sai ya zamanto in dai ba lalura ko buƙata ta kai ka ba, to asali wannan haramun ne. Lalura kamar misali an ɗaura mutum lokacin sallah yayi, kuma gaban shi akwai wutar ba yadda iya, ko gaban shi akwai gunki ba yadda iya, to kaga zai yi sallah yana fuskantar shi, saboda wannan babi ne na lalura. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الله بن زيد عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال yake cewa in khasafat الشمس, ya ce rana ta yi kusufi, eclipse, wanda wai Bahaushe ke ce ma rana ta kama wata. Fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi alaihi salatu wassalam yayi sallah, thumma qala, sannan sai yake cewa uritu nara, ya ce a lokacin da yake sallan na an gwada mai wuta, ya ce falam ara manzaran kal yawmi qattu afdha, ya ce tun da yake bai taba ganin abun gani ba mai hirgitarwa, mai ban tsoro kamar irin abun da ya gani a yau, wato na abun da aka gwada mai a cikin wutar jahannama ɗin nan. To wannan hadisi kaga shi ma yana sallah aka gitta mishi wutar. Ya rawaito wannan hadisi daga Abdullah ibn Maslamata al-Qanabi, shi al-Imam al-Bukhari, an Malik, daga Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, an Zaid bin Aslam, daga Zaidu dan Aslam, daga Zaidu ibn Aslam. Asulin Aslamu ɗin nan ‘yantaccen bawa ne na Umar bin Khattab. Ya je aikin hajji a zamanin Abubakar Siddiq, ya sayo shi. Daga da ya sayo sai zamanto yana tare da Umar.
Yayi ilimi, yayi karatu sosai, har Umar ya yantar da shi. To ɗan shi kuma da ya taso, shi ma sai ya karatu, sai ya zamanto ya samu karatu da yawa. Da haka za ka samu Zaid ibn Aslam yana daga cikin fuqaha, malamai masana fiqh da tafsiri. Yana da ɗa da ake kira Abdurrahman. Abdurrahman ɗin nan shi ma malamin tafsiri ne. In ka zo kana karanta tafsirin Ibnu Jarir, in ga an ce qala Ibnu Zaidin, dan Zaidu ya ce a babin tafsiri, to ana nuhin dan shi wannan Zaidu ɗin, dan shi Abdurrahman. Dan shi malami ne mai tafsiri, musamman daga cikin salaf, daga cikin wanda suka shahara da tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, yana daga cikin su. Shi yasa wani daga cikin malamai ma har ya rubuta littafi akan wannan tafsirul Qur'ani bil Qur'an na Zaidu Ibnu wannan, na Abdurrahman ibn Zaid, na Abdurrahman ibn Zaid. To kuma bayan Abdurrahman din yana da wadansu 'ya'ya wanda su ma fuqaha ne. Da haka ilimi yana ɗaukaka darajar mutum. Shi yasa ya zamanto shi Zaidu ibn Aslam ya daga cikin malaman da suke da darasi a masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. Tabi'ai da sauran mutane sukan zo su saurare shi. Wannan yake cewa Zainul Abidin, al-Imam al-Bukhari yake cewa Zainul Abidin yana daga cikin da suke zuwa majalisin shi sauraron karatu. Sai dan suka zo suna mai korafi: kai a matsayinka na ahlul baiti mai daraja da kima daga cikin zuri'ar Fatima, Fatima kuma irin Annabi alaihi salatu wassalam, me ne sai ka durƙusa a gaban wanda asulin shi bawa ne daga Habasha? Haka wasu malamai ke cewa asulin su ɗan Habasha ne. Sai ya ce musu: inna ma yajlisul mar'u haythu yantafi. Shi mutum yana zuwa ya zauna ne inda za a amfanar da shi. Da haka dan kai dan gidan su wane ne, ko dan kabila kaza ne, ko kai dan wane ne, ko dan gidan sarauta, ko dan gidan ahlul baiti, in baka da ilimi, mai ilimi yana gaban ka duk yadda kake. Yana gaban ka, yana da wata falalar da baka samu ba. Ana Ata ibn Yasar, daga Ata ibn Yasar, an Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Shi kuma yana gairi na labari abin da ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Anan za mu kwana. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.